Aqidatu Tauhid, in ba manta, muna da cikin fasali na huɗu. Muna cikin fasali na huɗu, abin nan, muna cikin babi na huɗu. Yau kuma za mu tashi farkon fasali na 10, shafi na 135. Na'am. A wannan fasali na 10, Malam ya ce muna al-fasl al-ashir fi ruqa wa tama'im. Fasali na 10 kenan a cikin ruqya wa tama'im da layi. Ruqya ana kiranta tawada. Ana ce mata kuma tawada. In ka ji an ce tawada, ana nufin ruqya. A wannan fasalin na 10 su ne abubuwa guda biyu da za a yi magana a ciki. Abin da ya shafi ruqya da kuma layu. Malam ya ce arruqa jam'u ruqyatin. Kalmar arruqa, sai malam ya ce jam'u ruqya, jam'i ne na arruqyatu. In an ce arruqyatu, tawada guda ke, ruqya guda. In an ce arruqa, to da yawa. Wannan jam'i. Malam ya ce wa hiya al-uzatu allati yurqa biha sahibul afati kal huma was-sabr. Malam ya ce ita abin nan ruqya, abin da ake nufi da ita, ya ce wa hiya al-uza shine neman tsari, ko kuma ka ce tsari. Allati yurqa biha sahibul afat, sahibul afa, wanda ake yi ma ma'abuci aibubbuka, kalhuma wasau'i, kamar zazzaɓi ko ka ce masassara, wasau'i da kuma farfadiya, wa ghairi zalika min al-afat, da wani wa'annan na daga aibubbuka, na daga matsaloli, na daga rashin lafiyoyi, duk ma'ana guda ne. Wa yusammunaha al-azaim, kuma wasu suna kiran ruqya da suna al-azaim, karatu da tofi a ruwa, shi ake nufi da al-azaim. To wasu na yi ma abin nan ruqa suna da al-azaim. In ka ji ar-ruqa ko ka ji al-azaim, yana da ma'anar ruqa. Shi ko ruqa da Hausa shine muke ce ma ruqya. Wasu sai su ce ruqiyya. To ruqiyya kuskure ne, ba shi ruqiyya. Ruqiyya hawa sama, shi ruqiyya. Tun ya rinka tattakawa yana hawa sama, shi ruqiyya. Sai dai a ce ruqa ko a ce ruqya, ba a ce ruqiyya. To wannan mun ji suna na biyu da ake yi ma wannan a Larabci. Ita ruqya ana kiranta kuma al'azima. Yadda arruqa jam'i ne, haka ma kuma ana ce mai al'azaim. Duka a Larabci abu guda ke nufi. Da Hausa sai a ce ruqya ko a ce tawada, ko a ce karanta ma mara, yi ma mara lafiya karatu. Sai malam ya ce wa hiya ala nau'ain. Ita ruqya, malam ya ce nau'i biyu ce. Yanzu malam ya ba mu ma'ana ta ruqya, mun fita da definition nata. In an ce ruqa, To mun gano jam'i ne na ruqya. Ar-ruqyatu shine guda, mufradi, singular kenan. Ar-ruqa jam'i ne, ruqya da yawa. To me ake nufi da ruqya? Shine neman tsari wanda ake yi ma wanda ke tare da wani aibi, ko wanda ke tare da wata matsala, ko wanda ke tare da rashin lafiya. Kan kuma rashin lafiyar nan da aibin nan da matsalar kamar zazzaɓi, wasar da kuma farfadiya. Wannan mutane da ake nufi da ruqya karatu ne da ake yi ma mara lafiya, ko dai a karanta ma mutum ga kunnen shi na dama, ko a karanta a tofa sai a shafa mai ga jiki, ko a karanta mai ga ruwa a bashi ya sha, ko a karanta ga ruwa a bashi ya sha ya yi wanka. Duka ana yin wannan. Ko kuma a aza hannu a jikin marar lafiya, ana karantawa ana shafawa, ana karantawa ana shafa hannu, ana zuwa ana.